Kalle da matasanmu suka lalace, kowa so yake sai yayi kuɗi. Ƙungiyar matsafa sun yi yawa. A yau a ƙasar nan matasa suna barin ƙasar nan suna zuwa ƙasashen da suke da maƙwabtaka da ƙasar nan da sunan neman kuɗi. Ana yin tsafi. Tsafi da ka sani fa. Mutum ya je, yaro ya je ya ba da ubansa ko uwarsa ko wani masoyinsa ko wa ko ƙani na jikinsa ake so ya ba da, ko ya ba da ma matarsa. Yara matasa ƙanana fa, Malam Abubakar, sai su dawo kawai sun yi kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Za ka ba da kawai sai dai ka ga kawai wani naka wanda ya ba da kawai ya kama rashin lafiya ya mutu. Su za su zo daga can ƙungiyar asirin tasu zo su ɗauki wannan gawan tasu. Wanda ka ba da shi kenan. Matasan mu abin da suka koma kenan. Ba sa so su yi wahala, ba za su koyi sana'a ba, ba za a je inda ake zuwa a bi a hankali ba. Arziki na Allah ne, za ka samu in ka bi hanyar da ake bi a samu, amma ba farar ɗaya ba ka ce kawai yanzu nan kana so ka je ke kuɗi. Kuma iyaye suna kallo, suna sane, 'ya'yansu ke tsallakawa suke tafiya waɗansu ƙasashe kuma suna dawowa su zamanto fitina da bala'i. Saboda a'a, ai ɗana ya tafi wata ƙasa ya dawo ya yi arziki. Yaro ya dawo ya ƙarya ya ce ai yana aiki ne a wani wuri, saɓanin abin da yake yi na haƙiƙa ba zai faɗa ba. Sai a ɗauka ai da gaske ne, ai ya samu aiki ne a wata ƙasa, nan ko ya shiga cikin ƙungiyar asiri ne, amma ba a sani ba. Duk me ya kawo irin waɗannan abubuwa? Shugabanni sun yi sakaci, sun yi sakaci.